Ba su dakatar da kai manya-manyan har-haren su ba, a daidai lokacin da kuma Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan har-haranta, inda manya-manyan har-haranta yana tilasta ala dole su dakatar da kai manya-manyan har-haransu. A yanzu yanzu nan, ba tare ɓata lokaci ba, Jamhuriyar Musulunci ta fara musu zilzila, wato girgizan ƙasa, amma na missile. Ta fara kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban na yankin Middle East, inda ta ɗau alkawari kuma ta sha alwashin cewa sai ta lalata dukkan kadarorin Jamhuriyar Musulunci, wanda kadarorin ƙasar American wanda take ji da shi a nan Middle East gabaki ɗaya. Sannan kuma ta yi alkawarin cewa sai ta shafe dukkan wani sansanoni shi ma na sojoji ko na makamai na Jamhuriyar Musulunci. Ya kama akan mi? Idan aka ce kadarori, bankuna ne, abubuwan kasuwanci ne, wato sa kamfaninnika ne, dukkan dai wasu bangarori wanda ya zama mallakin ƙasar jamhuriya, wanda ya zama mallakar ƙasar America da ƙasar mamaya, wanda aka girke shi a manya-manyan ƙasashen da suke Middle East gabaki ɗaya, wanda Jamhuriyar Musulunci da asuban nan ta ɗau alƙawarin sai ta shafe su. Amma fa yanzu suna nan suna iban wuta, wato a jiragen yakinta da yake yankin Oman da kuma manya-manyan ƙasashen da aka yi amfani da su wajen kai hare-haren da ake cikin yi a yanzu, ba a magama ba a cikin daren nan. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Sun fara nasu, ba su gama nasu ba, ta fara nata, kuma natan yana so ya tilasta su dakatar da nasu. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci har gobe tana nuna musu cewa ba ku isa ku dake mu kuma ku ce wai mu dakata kuma a dawo teburin sulhu ba, kuma kar mu maida muku martani, kuma wai kar maida muku martani. Abinda Trump ya faɗa kenan, ya ce mun dake ki, kuma sannan mun miki ɓanna, sannan idan kika ce za ki ɗauki daman maida mana hare-hare, za ki gane babban kuranki. Saboda haka ki haƙura, ki zo mu koma teburin sulhu. Abin da Trump ya faɗa musu kenan, inda Jamhuriyar Musulunci kuma ta tabbatar da cewa ba a yi wannan ƙasar ba, ba a halicce ta ba a duniya, ba shugaban da zai tirsasa mu, kuma ba shugaban da zai samu dole. Sannan mu da ku a yanzu shege kafasa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu haka kayayyaki sun fara sauka a sanyi sanyin asuban nan, kuma daga nan sai abin da hali yayi, saboda sun ce yaƙi ne mai dogon zango, ba wai irin yaƙin da muka gan shi a shekaran jiya da jiya ba ne. A'a, yaƙi ne wanda idan ta fara shi ba lokacin tsayawa. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su da azzalumai, a haɗa da su, a gama da su ga baki ɗaya. Allah
Ta kai jiya shine hari mafi muni da ta taɓa kaiwa tun lokacin da aka tsagaita wuta na yaƙin da aka yi na kwana 39 a February 28. Bata taɓa kai hari kamar wannan harin da ta kai ba. Iranian TV, Iranian News, affiliated news ma su ma sun ruwaito haka, inda suka ce Amerika ta kai hari a Chabahar Port, wato jirgin ruwan, tashan jirgin ruwan ƙasan Iran, ta kai hari a gun, inda ga ya kama da wuta, da kuma Imam Ali Hospital. Imam Ali Hospital sun kai hari a gun. Sannan kuma sun kai hari a coastal surveillance asset, sun kai hari a military logistic, sun kai hari a drones storage. Amma duk da haka ƙasan Iran sun kaɗo wa'annan missile da suka yi amfani da shi wurin kai hari. Bom bom ɗin duk an kakkaɗo shi, bai yi nasara ba. Sun kai hari mai muni amma ba su yi nasara ba. Inda suka yi nasara shine sun kai hari, an ga tashan jirgin Chabahar ya kama da wuta, sannan kuma asibitin Imam Ali ya kama da wuta. Sannan akwai inda suka kai hari again, sun kai hari a Abu Musa Island, sun kai hari a Bandar Sirik Province, kudancin ƙasan Iran, sun kai hari a dais kudanci da arewaci, duk sun kai hari a gun. Amma sai dai wani wuri sun yi nasara, wani wuri ba su yi nasara ba. Sun kai hari a Kalon Golestan Province. Sannan kuma sun kai hari a Bushehr. Bushehr ɗin nan yana nan kusa da power plant na ƙasar Iran ne, amma power plant, kamar yadda na muku bayani jiya, wayansu da ba sa karatu amma sai ka zo yana so ya maka bayanin wai abin da ya faru. Wai ina son yin bayanin cewa kusa da power plant ya kama da wuta, ba power plant bai kama da wuta ba, amma Bushehr yana kusa da power plant na ƙasar Iran, ya kama da wuta kusa da, ba wai power plant ba. In an ce maka kusa da, ba wai gun ba. Misali, Kamar a ce ga gidanka a nan, sai gefen gidanka ya kama da wuta. Kaga ba gidanka bane ya kama da wuta. So abin da nake so in sanar da mutane jiya, za ga wani har yana cewa ƙarya ne, kaza da kaza. Wayansu mutane ba sa karatu thoroughly, amma sai ya fito ya ce maka wai yana so ya gaya maka abin da zai faru, abin da yake faruwa, wanda mu muna hana ido mu bacci muna gaya muku abubuwan da yake faruwa. Amma sai ga wani har zagi ma yake yi, yana so ya nuna maka cewa maka ya in ka faɗi abin da ya faru, yana so ya gaya maka cewa kaman kana against ne ma, kana against ne shi, kaman kana against ne ƙasar Iran. Wato harin da ya faru a ƙasan Iran, ƙasan Amerika ta rushe lasisin da ta bawa ƙasan Iran na sai da mai. Ta rusa lasisi bayan ta ce ƙasan Iran ta kai hari a jirage guda biyu, don haka wannan karya alkawari ne, ta yanke wannan lasisi. Inda National Security Spokesperson Ibrahim Reza, inda ya maida wa ƙasan Amerika, inda ya ce Amerika idan suna son mai yayi tsada ne a duniya, to wannan ba damuwa, su suna maraba da wannan. Sannan suna so su sanar da Amerika cewa fa suna da wani ƙarfin soja da Amerika da bata sani ba, amma za su fidda shi wannan karo. Sannan kuma idan suka ci gaba da attacking ɗinsu, to lalle za su fita daga wannan United Nations Non Treaty Proliferation, wato wannan agency da suke lura da ƙasan da za su mallaki makamin nukiliya. Ya ce za su fita da shi, kuma za su creating din bomb nasu, kuma za su yi surprising mutane a tsakiyar yaƙi inda aka ci gaba da attacking ɗinsu. Sannan kuma suna sanar da ƙasashen GCC countries, Gulf Cooperation Council, akan wanda suke goyon bayan ƙasan Amerika da Isra'ila, to lalle su shirya cewa da gas da rijiyar gas ɗinsu da rijiyar mai ɗinsu, wallahi za su rusa shi in dai suka ci gaba da goyon bayan wannan Amerika da Isra'ila, suka ci gaba da amfani da sararin samaniyansu. To suna gaya musu fa rijiyoyin gas nasu da mai ɗinsu ne shine zai shiga ukunsa. Allah samu dace.
Jama'a, tabbas ban san gaibi ba, amma tun jiya na gaya muku cewa za a dawo yaƙi gadan-gadan tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka. Wanda a wayi da wancan bidiyon sai ga an fara kai hare-hare tsakanin ƙasashen guda biyu. Wanda ƙasar Amurka ta ƙaddamar da wasu hare-hare a Kharg Island da kuma wasu jiragen 'yan kasuwa a mashigin Hormuz. Wanda ita kuma ƙasar Iran ta ɗauki wannan a matsayin wani cin amana tare da kuma takala hanci a daidai lokacin da ita Iran take cikin wani lokaci mai alfarma, wato na ci gaba da wato ziyara ta jagoran addinin Musulunci Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, wanda ya shahada. Iran din bata yi wata wata ba, ta maye gurbin wa'annan hare-hare da hare-hare sama da 90 a cikin ɗan lokaci kalilan a ƙasashen da suke zagaye, wato ƙasashen Laraba wanda ita ƙasar ta Amurka take da sansanin sojoji a cikinsu. Ana cikin wannan gabzawa ne shugaban ƙasar Iran yana Iraki domin ci gaba da shirye-shiryen waccan jana'izar dama da aka ce za a je a yi a Iraki, da wanda za a gana da jagoran addinin Musulunci a yi ban kwana da shi a Karbala da wasu wurare kamin a mai da shi wato Mashhad domin binne shi. Haka Mas'ud Pezeshkian ya sake hawo jirgi ya dawo daga wato Iraki zuwa Tehran domin tunkarar barazanar da take barkewa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a yaƙin da ake ci gaba da yi. Ƙasar Amurka ta sanar da kai hare-hare da dama a wurare da dama a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dama Donald Trump ya yi wasu maganganu da suke zama barazana da zaman lahiyar duniya da barazana da zaman lahiyar Gabas ta Tsakiya, wanda ya tsara cewa wai zai iya tayar da wato ƙasar Iran a cikin daga rana zuwa yamma, wato daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 5 na maraice ya gama da ƙasar Iran, kamar yadda ya faɗa. Wanda dama na gaya muku cewa wannan barazana ce da za ta iya dawowa fagen daga da ƙasar Iran da ƙasar Amurka din, saboda ita ƙasar Iran na tabbatar da cewa biyo bayan martanin da za su mayan masu ba zai haifa ma ƙasar Amerika ɗa mai ido ba. A halin yanzu dai abubuwa sun ci gaba da rincaɓewa, wanda ƙasar Amurka da ƙasar Iran duka suka sa kafa suka shure batun tattaunawa sulhun da ake yi, sannan suka ce babu sulhu babu kayan shi. Kenan a halin yanzu dai lugudan wuta ne kawai zai raba ƙasar Iran da ƙasar Amurka a halin yanzu. Muna gefe guda muna kallo. Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan tashin tashi da ƙasar Amurka ta ƙara takala yanzu a halin yanzu, kuna ganin Iran za ta musu saku biyo bayan raɗaɗin da take ji a halin yanzu rashin jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, wanda ya wato shahada? Ma da ko comment section. Allah ya samu dace na.
A daidai lokacin da suka tabbatar da cewa sun yi wa Jamhuriyar Musulunci ƙawanya, suna ta kai mata hare-hare ta ko ta ina, to a yanzu haka ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare a Gaza wajen dai yadda za ta su ƙara ɗauke wa Jamhuriyar Musulunci hankali, wato Iran. Suna kai manya-manyan hare-hare a Gaza a unguyoyin 'yan gudun hijira, suna sauke musu bamamai, kuma sannan suna kai manya-manyan hare-hare a kudancin Lebanon, a cikin har da Beirut a cikin daren nan. Wannan abin ba wai komai bane, suna so su ɗauke wa Iran hankali ne da yi zummar ina za ta fara.
Ta ina za ta fara? Saboda na farko dai a yanzu haka mun tabbatar da cewa ƙasar mamaya ba za ta tsira ba, za a kai mata mugayen hare-hare, saboda jirage sun tashi daga ƙasar mamaya sun kai hare-hare. Sannan kuma a rubdugun da suka yi, Jamhuriyar Musulunci za ta tsaya kare kanta ne ko kuma za ta tsaya mai da murtani ne? Sannan kuma a mai da murtanin da za ta yi, za ta tsaya za ta kai hare-hare a ƙasar mamaya ne, ko kuma za ta kai hare-hare a ƙasashen da aka haɗa baki wajen mai da hare-hare a wajen kai mata hare-hare ne? To dai a yanzu haka sun haɗa wannan setup ɗin bayan mugayen hare-haren da suke kai mata, kuma suna nan suna ta tada anguyoyi, wato suna ta sauke bama-bamai akan yan gudun hijira wayanda suke cikin Gaza, wanda babu ruwansu a yanzu haka cikin daren nan. Nan ma dai suna so su ƙara ɗaukewa Jamhuriyar Musulunci hankali a daidai lokacin da suka haɗu da su da munafukan ƙasashen Larabawa kuma suke kai mugayen hare-hare a ƙasar Iran. Amma kuma mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci tana daidai da su, kuma sannan idanta a tsakiyar kar yake, ko ina tana hangawa kuma tana kallo, kuma za ta raba aikinta duk inda ta ga dama kuma inda ta so, kamar yadda suka san da haka kuma suka tabbatar da haka. Jama'a, ba su taɓa kai mata hare-hare irin na yau ba, ba su taɓa haɗin gwiwa irin na yau ba. A yanzu haka banda jiragen yaƙi, banda F-35, banda B2 bomber, akwai manya-manyan missile da suke ta tasowa ta ko ta ina suna kai hare-hare, amma cikin ikon Allah tana ƙoƙarin karewa kuma tana ƙoƙarin mai da martani. Ita kuma wannan azzalumar ƙasar, maimakon ta yi ta kanta ko kuma ta ƙara kai hari, sai kuma ta ƙara kai hari akan waɗanda babu ruwansu. Ubangiji Allah tarwatsa mana munafukai da kuma azzalumai da kuma wa'annan Yahudawa.
Sojojin juya hali na ƙasar Iran, IRGC, sun ce sun kai hari a Kuwait da Bahrain, Sheikh Isa Air Base da kuma Muwaffaq Salti Air Base, sansanin sojan Muwaffaq Salti Air Base, inda sojojin ƙasar Amerika suke a Bahrain, nan ma sun kai hari. Sannan sun kai a military installation a Jordan, inda Jordan suka ce sun kaɗo some of their missile, sauran missile kuma it was successfully. Su ma sun ce sun kai harin nan bayan ƙasar Amerika ta kai musu hari a Chabahar, da is tashan jirgin ruwa na Chabahar, da kuma asibiti na Chabahar, da is Imam Ali asibiti na Chabahar, da kuma coastal surveillance asset, da kuma military asset, da kuma drone storage da sauran wurare da ƙasan Amerika take, inda gidan jaridan Almayadin da kuma Iranian affiliated news suka tabbatar cewa harin da ƙasan Amerika suka kai shine mafi muni da harin da suka kai tun bayan kwana 39. Wato harin sun kai hari sun wato sun kai wani hari ne wanda ya fi harin da suka kai kwanakin baya wa ƙasan Iran. Sai dai ko ƙasan Iran ɗin sun yi barazanan cewa fa idan aka ci gaba da kai musu harin nan fa, to su fa za su fita daga wannan agency na that is non-treaty proliferations, that is wanda suke ƙayyade ƙasashe kar su mallaki makamin nuclear under United Nations. It means cewa fa komai zai iya faruwa, za su iya mallakan makamin nuclear ko kuma za su iya harba makamin nuclear. Sun yi barazanan ƙasashen da kuma ake amfani da su wurin sansanin sojansu, ake amfani da sansanin sojansu ko kuma ake amfani da sararin samaniyar su wurin kai musu hari. Suka ce to fa rijiyar mai ɗinsu ne zai shiga uku, da rijiyar gas nasu da mai ba za su bar shi ba. Na gaya muku, na ce muku abin da ya rage wa ƙasan Iran shine su harba makamin nuclear. Da zaran Amerika ta kai musu hari, shine the next target da za su shine su harba makamin nuclear. Harba makamin nuclear shine zai kawo ƙarshen wannan rikicin tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. In ba haka ba, wayannan mutanen na gaya muku cewa suna shiri kuma sun yi shiri, suna samun goyon baya daga ƙasashen Turai, NATO. NATO nan kowane ƙasa suna ba su kuɗi, kowane ƙasa suna ba su makamai. Sannan kuma ga GCC countries, Gulf Cooperation Council, Arab League, su ma suna ba su kuɗi. Komai suna buƙata, despite cewa America duk duniya ba wanda ya kai ta budget na military budget a duniya gaba ɗaya. Despite that, amma tana samun kuma taimako daga NATO, tana samun taimako daga Arab League. To Iran, the only option da suke da shi shine ba wai su ci gaba da faɗa da ƙasan America ba, because faɗa da ƙasan America yana buƙatar kai ma a taimake ka, yana buƙatar taimako, very strong taimako, in kana so ka ci gaba da faɗa da ƙasan America. Saboda faɗa da ƙasan America, ba kowane ƙasa bane zai yi faɗa da ƙasan America na wata 3 bai ji a jikin shi ba. So the best target shine America, abin da take tsoro shine, me take tsoro shine nuclear bombs. Me yasa America take tsoron Koriya ta Arewa. Tana tsoron Koriya ta Arewa saboda Koriya ta Arewa tana da nuclear bombs. Despite cewa tana da 90 nuclear bombs, wannan shekaran Kim Jong-un ya fito ya gaya duniya cewa ya ce ya kera makamin nuclear mai yawa, ba a san nawa bane don bai fito ya yi bayani ba. It mean cewa ya ƙara multiplying din shi by 90. Yanzu yana da mai kenan? Yana da kusan 180. To kun ga cewa ya ce shi ne zai ba shi guarantee na independent yancinsa na ƙasa, shine zai ba shi guarantee ba za a iya attacking ɗin shi ba. To me zai hana Iran su masu harba? Shine a daina attacking ɗinsu, a daina kashe musu mutane, a daina kashe musu shugabanni, a daina kashe musu scientists, a daina kai musu hari a cibiyar makamin nukiliya nasu da sauran wurare. Shine kaɗai zai bada guarantee. Allah samu dace.
Benjamin Netanyahu ya dage akan cewa ƙasar Amerika ba za ta sayar da ƙasar Turkiya da jiragen yakin ta na F-35 ba a gabar da ake ciki a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani dai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana wani ƙuduri da yake son ya sayan ma da wato ƙasar Turkiya, wacce shugaba Recep Tayyip Erdogan yake jagoranta, wato jiragen yaƙi ƙira ƙasar Amurka samfarin F-35, wanda ake ganin cewa tun a cikin gida wannan wani ƙuduri ne da zai iya kawo rabuwar kai da barazana tun a zauren majalisar dokokin Amurka yayin karanta wannan ƙuduri da zai ba da damar a sayar da wa'innan makamai masu matuƙar hatsari ga ƙasar Turkiya. Wanda shi kuma a ɓangare guda, Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu ya ja hankalin duniya da cewa bai kamata ƙasar Amurka ta sayar da wa'innan makaman ga Turkiya ba a gabar da ake ciki a halin yanzu, saboda zai jawo abin da ake ce ma daidaito a ƙarfin soji a yankin Gabas ta Tsakiya. Abin da ake nan nufi a nan shine ita ƙasar Yahuda ta Isra'ila tana da mallakar wa'innan jirage na F-35 ila ƙasar Amurka tuntuni, wanda a halin yanzu a ganinta idan wata ƙasa a yankin Gabas ta Tsakiya ta ƙara mallakar wannan jirgi, to kenan za ta zama sarki biyu kenan a masarauta guda. Wato ita ƙasar Yahudawa tana so ta ci gaba da zama wato super power a Gabas ta Tsakiya, wanda zai tabbatar ma da wato duniya cewa babu wani mutum da zai iya wato karawa ko kuma wata ƙasa da za ta iya karawa gaba da gaba da ƙasar Yahudun wadda take wannan yanki. To ba tun yanzu ba, tun dai ana ci gaba da samun karon batta sannan da saɓani tsakanin shi Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu da mahaukacin kare na Amurka, wanda tuntuni suke ta faɗa a social media da cacar baki, wanda har an gano shi shugaban ƙasar na Amurka mahaukacin kare yana ci gaba da yi ma Prime Minister Yahudawa gori na cewa ba dan ni na taimake ka ba da yanzu an shafe ƙasar Yahudu daga doron ƙasa, kamar yanda shi wato shugaban na Amurka yake faɗa. To amma a ganin ku, wannan barazana da shi Benjamin Netanyahu yake yi na cewa ba za a sai ma wato ita ƙasar ta Turkiya jiragen nan na F-35 ba ira ƙasar Amurka, za ta yi tasiri? Sannan kuma kuna ganin majalisar dokokin Amurka za ta zuba ido shi wato shugaban ƙasar Amurka ya sallama wa'innan jirage ga ƙasar Turkiya? Mara ku a comment section. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace da
Wato jama'a, hare-haren nan ko ina shi ya safa a yankin Middle East, babu ƙasar da za ta tsallake a yanzu yanzu nan a cikin daren nan. A labaran da yake zuwa mana a yanzu, kun san da cewa ƙasar America tana nan tana jibge jirage masu ƙara jirgin yaƙi mai a Tel Aviv, wato a babban birnin Tel Aviv. To a yanzu haka an hango jirage, wani jirgi wanda ya tashi daga Tel Aviv wanda ya tafi kudancin Iran ya kai manya-manyan hare-hare, ko kuma ce ya ƙara wa jirage mai daga Tel Aviv, kuma an hango ɗaya a Dubai kenan, shi ma ya tashi, wato jirage guda biyu wanda ga location nan an riga an nuna, wanda a cikin 'yan kwanakin nan tsakanin jiya da yau ɗin nan an hango ɗaruruwan jirage masu ƙara wa jiragen mai, wato masu ƙara jiragen yaƙi mai, wato masu ƙara jiragen yaƙi mai, wanda aka zo aka ga ana ta jirge su a Tel Aviv da kuma ƙasar Dubai. Kuma a yanzu haka ana hango tashin su wanda suke kai suke zuwa suke ƙara wa jiragen da suke farmakan Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran hare-hare, wanda wannan yana nuna cewa a hare-haren da ƙasar Iran za ta kai har da ƙasar, wato har da ƙasar mamaya kenan, za ta kai hari a ƙasar mamaya da kuma ƙasar Dubai, kai ko ina za ta kai hari. Amma a inda muke kyautata zaton cewa za a fi kai manya-manyan hare-hare shine ƙasar mamaya, saboda gadangadan ta shigo a yanzu haka, jiragen ƙara mai suna nan suna tashi daga ƙasar ta suna kaiwa, inda Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa sai ta shafe ƙasar America daga Middle East gabaki ɗaya, ba ma ƙasar America kaɗai ba, duk wani cibiyoyin kasuwancinta sai ta shafe shi. To a yanzu kuma ga ƙasar mamaya ta shigo, kuma ga ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa suna ta bayyana kansu, wanda jirage suna ta tashi suna ta kaiwa. Wato haɗin gwiwa aka yi, babban haɗin gwiwa aka yi da NATO da kuma ƙasashen da suke cewa babu ruwansu, suna barar da kansu, wanda wato an riga an haddasu a ciki, da kuma waɗanda ma ana ganin cewa a ɓoye ne, wanda suna nan suna rubdugu, wanda Jamhuriyar Musulunci, wato shugaban Khatamul Anbiya ya fito ya yi rantsuwa da shahidansa, kuma ya yi rantsuwa da Allah cewa za su ɗau mummunan mataki kuma za su ɗau mugayen hare-hare. Jama'a, har yanzu ba a banda Sayyid ba, ba abin da shi ba, har yanzu gawar shi tana hanyar Iraki. Har yanzu dubun dubatan jama'a ne suke jiran gawakinsa fa. Ana binne shi kuma sai ni sai yaƙin Duniya na uku. Saboda haka a ci gaba da addu'a. An taba Almusulma, kuma Almusulma za ta yi da gargazan yadda take so. Kuma wannan karan har da ƙasar mamaya ita ma ina ga a cikin daren nan za a fara kai mata hare. A ci gaba da addu'a, jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Wanda ya rage wa ƙasan Iran yanzu ta yi shine ta fito ta gaya wa duniya tana da makamin nukiliya, ta harba shi. Spokesperson na National Security Ibrahim Reza ya ce in an kai su makura, to fa su za su fita daga non-treaty proliferations, wato agency under United Nations wanda suke hana ƙasa su mallaki makamin nukiliya, suna ƙayyade ƙasashe su mallaki makamin nukiliya. Ya ce za su fita daga shi. Me yake nufi da wannan bayani da shi? Yana nufin cewa fa za su nuna wa duniya cewa suna da makamin nukiliya kuma za su harba shi. Kuma wannan shine zai kawo ƙarshen turka-turka da ke faruwa tsakanin Amerika, Isra'ila versus Iran. Ina tabbatar muku cewa faɗan nan zai zo ƙarshe ranar da Iran ta bayyana wa duniya tana da makamin nukiliya. To faɗan nan zai zo ƙarshe. Watan Iran yanzu fa tana faɗa na farko, tana faɗa da Isra'ila, Amerika, NATO da kuma some of Arab League countries. Saboda na farko shine NATO tana taimakon Amerika da makamai da kuɗi. Isra'ila suna tare da Amerika, suna taimakon Amerika da intelligence report, bayanan sirri, suna taimakon Amerika a yanzu da shi. Arab kuma, Arab League, GCC countries suna taimakon Amerika da me? Da sararin samaniya da sansanin soja. So kun ga Iran tana fada da Arab League, tana fada da Amerika, tana fada da NATO. Kuma idan kuka iya tunawa, yanzu NATO sun yi taro sau biyu. Ɗaya sun yi shi a France, yanzu shekaran jiya, tun daga shekaran jiya zuwa jiya suna taro a Turkey, inda suka yi Ankara Summit, NATO Summit. Donald Trump ya halatta. Kun san wannan abu da suka tattauna, even though ba su fito sun yi bayyana manufansu ba, amma manufansu ai NATO president ya yi magana. NATO president ya ce ba za su bari ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, ba za su taɓa yadda su bar ƙasar Iran su mallaki makamin nukiliya. Shi kuma Donald Trump ya yi lamenting wa NATO, inda ya ce wa NATO cewa last fighting da suka yi na kwana 40 ko 39 tun da aka fara daga February 28, ya ce abin ya ba shi mamaki matuka cewa NATO ba su taimake shi ba lokacin da yake buƙatar taimako. Kun san wannan abin da ya faɗi me yake nufi? Kaga yanzu yana zargin su cewa wancan faɗan ba su taimake shi ba, to faɗan da za a zo a yi na gaba, wannan faɗan da ake na yanzu kenan, yana buƙatar taimakon su, yana buƙatar taimakon su. NATO president ya ce za su tura jirgi yaƙi 5,000, za su turo shi Gabas Tsakiya 5,000 saboda su yaƙi ƙasan Iran. So Iran, they have only one option. The option da suke da shi shine su fito su nuna wa duniya cewa suna da makamin nuclear, kamar yadda Koriya ta Arewa ta yi a 2002, ta nuna cewa tana da makamin nuclear. CIA ta nemi cewa za ta bata kuɗi mai yawa ta yi abandoning the nuclear programs, ta ce ba ta buƙatar wannan kuɗi. Ta harba a 2002-2003, ta harba makamin nuclear. Shine ya kawo ƙarshen barazanan da Amerika take mata, cin mutuncin da Amerika take mata, you understand, ya ƙare. In ji Kim Jong Un ya ce idan ka mallaki makamin nukiliya, wannan shine guarantee zaman lafiyanka, guarantee cewa ba za a yi attacking ɗinka ba saboda kana da makamin nukiliya. To abin da Iran ya kamata ta yi kenan in tana so ta samu guarantee a daina kai mata hari a muhimman wurarenta, kamar yadda aka kai mata hari a jiya a Chabahar, tashan jirgin ruwa, da kuma asibiti da kuma wurare da Northern Golan, that is northern and southern area province, duk an kai mata hari a jiya. Idan tana son guarantee shine ta mallaki makamin nukiliya. India tana cin mutuncin Pakistan, ta jima tana cin mutuncin Pakistan. Kwatsam sai aka samu wani ɗan ƙasan India musulmi wanda yake zama a Ingila, ya je ya samu prime minister ƙasan, was it I think in 1970, something like that, 1979 something or 1977, something like that. Ya je same shi ya ce masa zai taimake su wurin kera makamin nukiliya. Suka ce suna marhaba da haka, kuma ya taimaka musu suka samu mai makamin nukiliya. Yanzu suna da makamin nukiliya, kuma suka harba suka nuna wa duniya cewa suna da makamin nukiliya. Shin ba su samu zaman lafiya ba? India tana musu barazana, India tana kashe su, India tana ba ta iya musu komai. So it means cewa kowane ƙasa idan tana so ta samu power, tana so ta samu 'yanci.
Shine ta mallaki makamin nuclear. So it is right now Iran ta yi making cewa tana da makamin nuclear, ta fita daga wannan agency na non-treaty proliferation, ta fita, sai ta yi announcing kuma ta harba, faɗa ya ƙare, insha Allah.
Tabdi jam, Iran ta gama magana, sannan ta gama yanke hukunci. Sannan idan hukuncin bai ma Donald Trump daɗi ba, to sai dai ya hau sama risho ya zauna. Shugaban majalisar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, ya gana da wato shugaban majalisar shura na 'yan gwagwarmayar mutanen Gaza, waɗanda suka tattauna, sannan kuma ya yanke hukunce-hukunce guda biyu masu tsatsauran ra'ayi wanda na san ƙasar Amurka ba za ta ji daɗin su ba. A lokacin da yake ganawa da shugaban majalisar shura ta mutanen da suke fafatuka a zirin Gaza, wato Muhammad Darwish, ya tabbatar mai da cewa babu su babu zaman lafiya da ƙasar Amurka, sannan babu wata yadda ko amana tsakaninsu da Amurka, sannan ba za su sha inuwa guda da Amurka ba, sannan kuma ba za su kulla wata amana ko yarjejeniya da ƙasar Amurka ba. Wannan shine mataki na farko, hukunci na farko da shugaban majalisar wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya yanke. Sai kuma hukunci na biyu wanda zai bata ma wato ƙasar Amurka rai shine Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce har abada ba za ta ɗauki ƙasar Yahudawa ta Isra'ila a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ba, wato ba za su taɓa ɗaukar su ko su kalle su a matsayin ƙasa ba ko ‘yantacciyar ƙasa mai cin gashin kanta ba. Kamar da sani da har yanzu akwai ƙasashen duniya da ba su yarda da cewa ƙasar Yahudawa, ƙasar mamaya, wata ƙasa ce mai cin gashin kanta ba a duniya ko kuma a cikin taswirar duniya. Daga cikin su kuma akwai wato ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wadda sun ce za su ci gaba da mu'amala da ƙasar Falasɗinawa ba tare da duba da wato ƙasar Yahudu ba a ɓangare guda. Wa'innan su ne hukunce-hukuncen da na san da cewa ba za su mahaukacin kare daɗi ba, sannan kuma ba za su matsaka-tsaka wato ta ƙasar Yahudawa daɗi ba, wanda a halin yanzu wa'innan su ne matakan da ita ƙasar Iran ɗin za ta ci gaba da ɗauka domin yauƙaƙa mu'amalarta da mutanen wato masu fafatuka a zirin Gaza, sannan kuma domin ƙara jaddada goyon bayan su da taimakon da jagoran addinin Musulunci marigayi Shahid Ayatullahi Ali Khamenei yake basu, cewa har yanzu ba za su guje ba, suna ci gaba da basu wannan haɗin kai da goyon bayar da taimako da jin ƙarin lokacin da suka neme su. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya, daga Tehran a babban birnin Jamhuriyar Musulunci. Shikenan, dangantaka ta yi tsami tsakanin Benjamin Netanyahu na ƙasar Yahudawa da kuma mahaukacin kare na ƙasar Amurka, wanda a halin yanzu zabga gumurzu kawai suke ta yi ta yaƙin baka tsakaninsu. Yanzu dai mun hango wani rahoto da yake cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ba dan Benjamin Netanyahu ya nemi taimako na ba, da yanzu ƙasar Iran ta shafe wato ƙasar Yahudawa daga taswirar duniya. Wannan yana biyo bayan gorace-gorace da faɗe, sannan kuma da gorin da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ma wato Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu na cewa duk shi kaɗai ne yasa duka rikici ya dura mai duniya, sannan ya hana ƙasar ta Amurka zaunawa lafiya ta tunkari kasuwanci da mulki, sannan kuma da ci gaba da riƙe taswira, sannan kuma da zama jigo ga ƙasashen duniya, wanda ya ja cewa a halin yanzu ƙasashen duniya suna so su ma ita ƙasar Amurka bore, sannan kuma suna so su daina mu'amala, su daina kallonta a matsayin giwar duniya, wato super power. Ba da daɗewa ba na ga wannan rahoton da yake tabbatar da cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ba dan Benjamin Netanyahu ya nemi agaji na ba, da yanzu ƙasar Iran ta shafe wato ƙasar Yahudu, ƙasar mamaya, daga taswirar duniya gabaki ɗaya. Tabbas wannan babban magana ce. Jama'a, idan kun san cewa an kwashe tsawon wata 2 kenan ana faɗa tsakanin Prime Minister Yahudu Benjamin Netanyahu da mahaukacin kare na ƙasar Amurka, wanda aka ta jin maganganu marasa daɗi daga ɓangarorin guda biyu, wanda shi a ɓangaren shi ya ce ƙasar Amurka fa ita ce take wahala, take ƙarar da sojojinta, take kashe kuɗaɗenta, take ƙona makamanta domin kawai ta ba ƙasar Yahudu kariya. Amma duk da haka nan shi Prime Minister Yahudu bai gode ba, bai ga ƙoƙarin da ake yi ba, sannan kuma yana ƙara sa ƙasar Amurka tana ci gaba da shiga cikin rikici ba tare da la'akarin nawa ne yaƙi yake lalamewa ba a cikin kuɗaɗen ƙasar wato Amurka da 'yan ƙasar suke biyan haraji da ake kira taxpayers, wanda ita ƙasar Amurka da majalisa sun koka na cewa ba zai yiwu wato kura da shan bugu gari da kwashe kuɗi ba, ba zai yi 'yan ƙasa suna ba da kuɗaɗen haraji domin a gina ƙasa ba, a ce a je a ci gaba da kwashe kuɗaɗe ana ba wata ƙasa can kariya, bacin waccan ƙasa kuma ba ta da ƙarfin da za ta yi yaƙi amma ta fi kowa iya tsokana a duniya. To a halin yanzu ne na san da cewa shi ma Prime Minister Yahudu, wato ƙasar mamaya, Benjamin Netanyahu zai mai da wani martani biyo bayan wannan faɗe da gori da shi kuma shugaban nan Amurka mahaukacin kare ya mashi a halin yanzu. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. A ganin ku, wannan faɗa da ake tsakanin Benjamin Netanyahu da mahaukacin kare zai haifa musu ɗa mai ido? Domin kuma ita a ɓangare guda ƙasar Iran ta ce a tsakiya take, tana jiran kowanne daga cikin su domin ci gaba da narkon bala'i zuwa ƙasashen su. Duk wanda ya taɓa ta, wato idan aka ce kule za ta ce cas. Tabɗi jam, jama'a, kuna ina? Wayyo, Benjamin Netanyahu ne yake wa'azi yana kiran aji tsoron Allah. A wata hira da aka yi da CNN da Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu ya zargi wato Magajin garin birnin New York Zohran Mamdani da cewa yana goyon bayan ƙungiyar Hamas, ƙungiyar da take kashe jarirai da ransu ta ƙona su, sannan kuma ta yanka wasu mutane 'yan wato ƙasar Yahudu, sannan kuma ta matan Yahudawa fyaɗe. Wannan shine zargin da shi Prime Minister Yahudu ƙasar mamaya ya tura ma wato shi Zohran Mamdani, wato magajin garin birnin New York, wanda ya ce shi ma yana goyon bayan ta'addanci kenan a duniya. Saboda haka ya kamata Zohran Mamdani ya san abin da yake yi, kuma ya san da cewa yana goyon bayan marasa imani ne. Tabɗi jam, dama an ce idan har ta ƙare makare zai ba haushi ya koma tunkuri. Wai yanzu shi Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu da ake zargi da kashe yara da mata masu rauni sama da mutum 30,000 a zirin Gaza, wai shine yake wa'azi da cewa wai ƙungiyar nan masu fafatuka da zirin Gaza suna kashe jarirai, suna yanka su, suna ƙona su da ransu, sannan suna ma matan Yahudawa fyaɗe, wanda har yake zargin Zohran Mamdani bai ɗauki mataki ba ko kuma ya zo wata magana ko wata suka ga wannan ƙungiya ta zirin Gaza. Amma duk da haka nan ya zo yana ba su cover, ya zo yana goyon bayan su, ya zo yana masu yaƙi, ya zo yana kare muradunsu a kuma cikin lardin ƙasar Amurka wacce tafi kowa adawa da mutanen zirin Gaza. Wannan da ya biyo bayan wata hira da aka yi da shi Prime Minister a gidan talabijin na CNN, wanda ya tabbatar da duniya cewa wannan fa hali da shi Zohran Mamdani yake yi rashin imani ne, rashin tausayi ne, rashin jinƙai ne, sannan ya ji tsoron haɗo shi da mahalicci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, na tabbatar da cewa za ku sa a ranku cewa wai shin me ya faru da wato Prime Minister Yahudawa ya koma wa'azi, sannan yake yaƙi wai domin kare rayukan yara da mata da kuma daina wato fyaɗe, duk da wulaƙanci da rashin imani da mulkin gurguzu da kama karya da kisan kiyashi da suke ci gaba da ƙaddamarwa a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma a yankin Falasɗinawa da kuma wasu yankuna na Lebanon da Syria? Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. A ganin ku, wace irin wuta ce wannan ɗan ta halikan ya gani ya dawo mu hanya? Mu haɗa ku comment section. Allah ya sa mu dace, na gode.
Ɗan takarar Accord Party Olayiwola Gbenga Hashim ya yi kira da INEC su yi maza-maza su yi uploading ɗin sunansa a matsayin ɗan takarar Accord Alliance Movement, saboda an yi primary election kuma shi ya cinye primary election. Sai dai akwai wani tsagi a jam'iyyar, musamman chairman na jam'iyyar Maxwell, ya sanar wa manema labarai cewa wai ba a yi primary election a jam'iyyar AAM ba, that is Accord Alliance Movement, inda Director General ya yi counter ɗin magana shi, ya karyata magana shi, ce wannan ba gaskiya ba ne, an yi primary election, mutane sun zo sun yi zaɓe, ya ci zaɓe. Ya sani fa cewa jam'iyyar Accord ba family affairs ba ne ko kuma kasuwanci ba ne. Kuma wannan yana so ya undermine ɗin, yana so ya murɗe demokradiyya ne. Ga wanda ya winning zaɓe amma ya fito ya yi countering ɗin maganan cewa chairman guda a jam'iyya ya fito ya ce ba yi primary election ba. To abinda sauran jam'iyyu suke fama da shi, the same thing su ma Accord Party, su ma ba bar su a baya ba, su ma suna fama da wannan, inda su ma akwai tsagi guda biyu: akwai tsagin gwamnati, akwai kuma tsagin da ba gwamnati ba. Tsagin gwamnati ba sa son a ce suna da ɗan takara wanda zai yi takara a jam'iyyar Accord Alliance Movement. Su kuma tsagin da wanda ba na gwamnati ba suna so su yi takara, kuma an yi primary election, wanda ɗan takararsu shine Olaiho Gbenga Hashim. Allah samu dace, Allah taimake mu. Ita dai Director General na jam'iyyar Accord Party ya kira ga INEC, ya ce su duba ra'ayoyin, su duba Allah, su duba ra'ayoyin jama'an da suka zauna suka yi primary election ɗin nan, a offloading ɗin ɗan takararsu na Accord Party idan suna so democracy ya prevail. In kuma suna so su undermine ɗin the will of people ne, shine kasu uploading ɗin ɗan takara, kamar yadda sauran jam'iyyu suka uploading ɗin takara, kuma an sa deadline na 11 of this month za a rufe uploading ɗin ɗan takara. Suna kira ga INEC cewa su yi maza maza su uploading ɗin ɗan takara Gbenga Hashim a matsayin ɗan takarar Accord Party, kamar yadda sauran jam'iyyu suke yi. Allah ya samu dace.